Abubakar, ka kara gabatar da kanka kuma.
Okay.
Yes.
To alhamdulillahi, kamar dai yadda mafi yawa masu kallo da sauraro suka san sunana Abubakar Abdullahi Goron Namaye. Na karɓi bakuncin Mr. Sam ko Bahago, yawa za a ce shi girman Kano ne.
Bahago. Eh, haka.
Kuma alhamdulillahi mun ɗan yi wani magana wanda yake da muhimmanci a rayuwa. Akwai Mrs. Maryam Sallau wadda ta yi ritaya a Security Exchange Commission. A nan ta yi ritaya. To shi da kusan yake bayani me zan ce game da rayuwar Maryam Sallau. To na ce gaskiya ana magana wata mace ta musamman da Allah ya halicce ta tare da wata irin halitta ta musamman. Domin mace ce mai tunani, tana da hankali, tana da hangen nesa, tana auna magana. Ka san ba wai kawai mutum ya ta surutu ba. A'a, za ka auna zance yawwa, to tana tadabburin magana kafin kaza. Kuma mace ce mai nuna ƙauna. Kusan za ka lura a cikin bayanin da ya gabata, akwai da nake ce maka tsakanina da Maryam Sallau akwai ƙauna.
Haka, haka, haka.
Akwai ƙauna. Ga ta ita ba musulma ba ce. Ni kuma musulmi, malamin addinin musulunci. Amma na ce maka wallahi tallahi yanzu ka ba ta bindiga ko wuƙa, ita ba za ta iya kashe ni ba.
Haka, haka, haka.
Sannan ni yanzu ba wani abu da zaka bani da zan iya cutar da ita because akwai ƙauna.
Haka, haka.
To wannan ƙaunar akwai dalilan da suka kawo ta. Domin duka iya rayuwanta, kaga dai ba musulma ba ce. Za ta ɗauko abin alkhairi ta kawo. Za ta nemi shawara, a ba ta shawara. In ta shiga damuwa, muna nuna mata mun damu. Idan ta ci gaba, muna tanya ta murna. So duk hidiman da zai same ta za mu je mata, hidiman mu ma in ya same mu, wallahi za ka ga za ta kawo mana ziyara. Kuma ga bayan kyauta, ilimin da na ƙaru da shi na rayuwa a tare da ita yana da yawa. Kuma ka san akwai bambanci tsakanin ilimi da hikima. Akwai bambanci. Shi ilimi shine ake zuwa a koya maka a littafi, amma ita hikima baiwa ce.
Haka yake. Ƙwarai.
Ka gane magana ko? Yau to ita Maryam Allah ya mata kyauta da hikima. Bayan ilimin da take da shi fa, to tana da basira.
A maganan kaunan nan da ka yi a malam. Ka tunashe ni lokacin da ina tasowa na yi makaranta a Kano. A lokacin gaskiya ba mu san wannan ko musulmi ne ko wannan ko Kirista ba ne.
ba musulmi
Muna makaranta, in ana sallah sai ka ga mu an keɓe mu ma musamman mu Kirista, an yanka mana saniya za su kai kusan biyar.
Biyar.
Ba a nuna bambanci ko kai Kirista ne ko haka muka taso a Kano. Dalilin da ka jinna wannan magana, kaunan da ka zo da shi.
Da ƙauna ne.
Kai a yanzu a matsayinka da abin da ke faruwa na yanzu, me za ka ce ya kamata kaunan ne babu ko kuma me ya faru?
Gaskiya idan dai akwai yanda za a ce shugabanni da malamai na kowane ɓangare na addinin musulunci da kuma malamai na ɓangaren addinin kiristanci, to da za a ce akwai hanyar da za su iya amfani da shi su dawo da ƙauna da mu'amala a tsakanin musulmi da kirista, da wannan abin ya yi kyau.
Haka, haka.
Saboda idan aka rasa ƙauna, to komai zai iya faruwa. So idan kana, ka san Bahaushe na cewa ƙauna ba ta ganin wahala. Idan kana son mutum, ba ka ganin wahala.
Haka yake.
So kuma ba za ka so shi da wani abu wanda ba alkhairi ba. To inda akwai yanayin da za a yi a dawo da ƙaunar juna, kaga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake, mutane da yawa sun musulunta ba don wa'azin shi ba.
Haka ne.
Saboda ƙauna da mu'amalar shi.
Haka yake. Haka yake.
Ya zo zai zo ya yi alheri, sai su zo yan zo a yaƙi ne da aka yi yaƙi, kuma sun cutar da musulmai sosai sosai. Amma da Annabi ya samu galaba da kansu, sai ya ce musu, ku yanzu me kuke tsammanin zan yi muku? Suka ce to in dai aka duba halaye irin naka na kyauta da alheri da tausayi da karamci, mun san zaka ƙyale mu.
Haka ne.
In kuma ka yi mana hukunci, abin da muka yi maka mun cancanci ka mana hukunci. Sai Annabi ce ku je na ƙyale ku.
Haka, haka.
To wannan dalili yasa suka musulunta.
Haka, haka.
Kaga zai iya ramawa domin sun yi mishi abin da ya kamata ya rama. Sai Annabi ya ce musu a ku je kawai ba ku. Yanzu kwanakin baya akwai wani malami a Jos, har president shugaban kasa sai da ya bashi lambar yabo.
Eh, haka.
Kaga wannan ko an zo wanda ya kai kiristoci ne gasu wanda za a kashe za a yi kaza, amma wajen mutum 300 ya kare ya hana a cutar da su. To kaga irin wannan wani ai zai ce wannan ai kaga ai alhamdulillah.
To muna kawo ya za a yi yanzu inda zai yiwu tsakanin malaman addinin Musulunci da malaman addinin Kirista su ga ya za a samar da ƙaunar juna. Wannan samar da ƙaunar juna shine zai kawo zaman lafiya a cikin Najeriya, kuma shine zai sa kowannenmu ya ga na yadda wane ya shugabance ni, na yadda wane ya shugabance ni, sai ga taimakekeniya da mu'amala ta biyo baya. Wannan gaskiya shawarar da nake gani.
Ya kamata a ce kaman wani hanya ka gan ya kamata a bi a dawo da yadda Najeriya take da, kamar yadda na ba da misali, na girma a Kano ne. Duk abokanai na musulmi ne. Muna yawo, in sallah ya zo mu yi tare, in Christmas ya zo mu yi tare, babu wani magana ko kai musulmi ne ko kai abu kaza. Wani hanya kana gani za a iya dawo da irin wannan, kamar yadda ka fara ce kila malamai
su shigo da malamai. To ka san mu addinin Musulunci addinin al-mu'amala. Shi addinin Musulunci duka pillars din addinin Musulunci din guda biyar ne. Bayan ka shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, sallah, zakka, haji, azumin watan Ramadana, su kenan. Amma shi musuluncin gaba ɗaya shi ba wani abu ba ne in ba mu'amala ba. To wannan mu'amalar ne ya kamata ya za a yi mu inganta mu'amalar da ke tsakanin mu, a samu ƙauna, a samu tausayi. So mu muna so ga mu ɓangaren mu musulmai, ba maki wannan kiran sai zama to har su Kiristan ɗin su ce okay, to ko mu ɗauke shi mu tafiya tare. Kaga muna so ya za a yi idan ka haɗu da da yawa a da, za ka ga idan wanda ba musulmi ba ya ga musulmi ya yi wani abu, zai ce to ai kai musulmi ne, me yasa ka yi? Because a addinin ka an ce kar ka yi wannan abu, me yasa kake yin shi? To ya za a yi a samar da mu'amala mai kyau, a samar da gaskiya, musamman idan za ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ka yi ƙoƙari ka yi mai gaskiya, ka san kai wakilin Musulunci ne. Because in wani da yawa daga cikin wanda ba musulmi ba, za ka ga idan musulmi ya zo ya yi wani abu, za a ɗauka kamar cewa halin Musulunci ne. A shi halin shi ne, ba halin musuluncin ba. Shi musuluncin ba abin da ya koyar ba kenan, shi ne yake yin wannan abu. To ya za a yi in ka haɗu da wanda ba musulmi ba, ka nuna masa ƙauna, ka nuna masa alheri, ka nuna masa kyauta. Sannan idan yana cikin damuwa ka taimake shi, idan baya da lafiya ka kula da lafiyar shi.
Ina da labari cewa shi Sardauna yakan ce kai a doke wannan a kai shi coci ran Ladi. Haka ma Sarkin Kagoro da ya rasu, yakan tara 'yan musulmi da suke makaranta a Kagoro ranar Juma'a, to ku yi layi, kowa ya je masallaci.
Na'am. Kaga shi ne ƙauna kenan. Shi ne ƙaunan da aka rasa a yanzu, sai ƙoƙarin raba kan mutane. To amma ka san a Musulunci shi abin da Allah yake so, ana so haɗuwan kan mutane. Ai Annabi da ya je Madina sallallahu alaihi wasallam, a lokacin akwai Yahudawa da sauran masu bautar wasu abubuwa can daban. Da ya zo sai ya ce ku zo mu zauna mu tsari ya za mu yi mu zauna lafiya, ya za a yi mu taimaki juna, ya za a yi idan aka zo aka ce za a kama Yahudawa ko Kiristoci ko wasu na Madina hari, da mu musulmai da Yahuda a haɗu gaba ɗaya mu ba da kariya ka a cutar da 'yan uwanmu. Haka suka yi rayuwarsu, kuma rayuwa ta yi kyau, ta yi inganci, ƙauna ta biyo baya. Wasu daga baya saboda kyawawan ɗabi'o'i na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi da dama suka miƙa wuya. To wannan shine saƙon da muke kira ga 'yan uwanmu musulmai, musamman waɗanda suke ma'aikatan gwamnati, su ne wanda mafi yawa suke mu'amala, a ruka nuna ƙauna. Sannan muna kira ga ku kanku Kiristan cewar musamman wanda ke kudanci, dan Allah ku riƙa nuna ƙauna da soyayya. Wani za a ɗauke shi an kai shi aiki, in ka kaga in ka ce bari wannan dan yana jinsin musulmi ko bahaushe ko waye ka kashe shi, yanzu in na tambaye ka, shi da ka kashe shi laifin me ya maka? Ai ya kamata ko da zaka zan rama ka yi min abu, a ce yayi maka shi ne ya maka. Ran tashin alkiyama akwai mutanen da Allah in an kashe su irin illegally haka kawai aka kashe, sai Allah in ya tashe su, sai Allah ya ce bi ayyi zambin qutilat, wane su wane suka kashe ka, mi kai musu? Ce shi bai musu komai ba. Ba za ka ji kunyar Ubangiji ba? Wane ɗin nan mutum ya fito daga Marabar Jos, shi kawai yana kan tafiya ne, bai san menene ba, kawai fa ka ce ya fito kawai dan shi ba addinin kuɗi ba, kawai sai ka kama sai ka kashe shi. To Allah in ya tambaye shi, kai wane Jacob da an kashe ka mi kai? Sai shi bai komai ba. He is on his way to inda zai je.
Ka kashe shi. To yanzu kai an tambaye ka, Allah ya ce maka wane da ka kashe shi kafirin amana. Annabi yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana, tafiya aljanna tafiyan shekaru 500 ne, ko ƙanshinta ba za ka ji ba. Ba wai ka shiga aljanna ba fa, ka ji ƙanshin aljanna ma ba za ka ji ba, because wannan da ka kashe shi, sai in shi ya yi maka laifi ne. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Bai yiwuwa wani ne maka laifi, kai kuma kana hukunta wani. So musulunci bai da wannan ba.
Ko ma haka, Krista ma haka ne.
To wannan kaga a wannan point din shi ma kansa lalle tabbas za mu isar da sako cewa in abu ya faru, an ce ana faɗa wuri kaza, kai kaga wani yana hanya ya fito daga Jos zai shigo Kaduna, kawai musulmi ne, ka kama shi ka kashe shi, shi ne maka laifi? Kai baka san shi ba, shi bai san ka ba, hanya ne kawai.
Christianity ma bata yarda da wannan ba.
Kuma ma wani abin sha'awa ma ka duba a musulunci, idan mutum yana kan tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a taimaki ɗan tafiya.
Haka ne.
Matafiyi yana kan lalura, kamata ma in ya samu lalura ka ba shi wurin kwana, ba shi abinci, ba shi kaza.
Haka ne.
Yana tafiya baka taimake shi kuma ka kashe shi.
Albarka ne ma ka taimaka.
Ka taimaka.
Wayannan abubuwan.
To wallahi yana daga cikin ƙalubale da muke kira ga ƴan uwanmu, musamman yanzu gashi na tare da ɗan uwana Mrs. Sam Bahago ya kawo min ziyara a gidana. To kuma a cikin soyayya da ƙauna da kulawa, yanzu na bashi abu yana ci hankalinsa kwance. Ni ma wata rana zan je gidan shi, zai kawo abinci. In na je gidan ita Maryam Salau da muke magana, za a kawo abinci, zan ci hankali kwance fa. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Kaga abin da Allah yake cewa mu a musulunci, abincin waɗanda aka baiwa littafi, Kiristoci da Yahuda, sai Allah ce halas ne gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum. Haka abinci na yanzu ni musulmi, yanda ka zo gida baka shinkafa ta da nama naka ci, halas ne gare ka. Kaga ka duba wannan abu, wannan duk me yasa to Allah ya kawo wannan, ya ce abincin Kiristoci halas ne mu ci, abincin Kiristoci, abincin mu musulmi halas ne mu ci. Allah yana so ya nuna cewa mu fa mu'amalanci juna, mu ƙaunaci juna. Wannan shine saƙon da muke so mu isar. So mu sani fa mu mutane ne da Allah ya halicce mu don mu mu'amalanci juna. Kuma a cikin mu'amalan ne, in ka iya mu'amala shine zaka mai da wanda ba kai bai koma kai.
Haka haka wannan ɗin.
Ina ƙauna din ba, ai kirkin da zan yi maka.
Lokaci ma ba lallai sai ka mun wa'azi ba. Halayanka.
A halayyan ne.
Ga Muslim ɗin nan, ga yanda yake.
Ka gani?
Ba, abin da yake duk da rayuwar da nike na nuna mashi abu, amma duk yana nuna mun ƙauna.
Ka gani?
Zai sa ka yi wani tunani.
Zai sa kai wani tunani, zai sa kai wani tunani.
Haka yake.
So muna fatan mutane za su ɗauki darasi da ke cikin wannan tattaunawa da muka yi, tare da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma ya sa a rantsar da sabbin shugabannin mu lafiya, ya sa kuma ya taimaka musu a cikin mulkin da za su yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode.